Daga 1960 har zuwa yanzu, shekara nawa kenan? 58. Independence na Najeriya shekara 58. Har yau muna level din zan gina muku titi, zan gina muku ruwa, za a sa ruwa, za a yi menene menene. Kuma sometimes wurin campaign ɗin nan abin da yake jawo matsala kenan. A'a, na zo na ce Hajiya Hadiza ita mutumiyar banza ne, ita ba ta yi abin nan ba, ita ba ta yi wannan ba. Ita ma ta je ta shiga rediyo ta ce, "A'a, ai Malam Ibrahim, ai shi ma kaza kaza kaza." Why are we doing at this stage, at this stage, at this age? Har yanzu muna wannan level din batanci, a shiga rediyo a ɓata wannan, wannan ba shiga rediyo. To, we want to put our heads together and say lokaci ya canza. We want to set the agenda for the aspirants. Duk ɗan takara in ya zo, kafin ya zo ya ce, "A'a, ai zan gina muku famfon ruwa, a'a, ai zan famfon madara ko famfon madara, yauwa, ko a'a, ai zan yi kaza, zan yi kaza," kafin su su ce, sai mu ce, "Ranka ya daɗe ko ranki ya daɗe, mun gode, amma mu ga bukatun mu da mun riga mun haɗa." That is why we're here. That is why muka haɗu kan daga kan jama'a from different walks of life, daga gurare daban-daban daban-daban. Yau za mu tattauna, insha Allah za mu fito da mu matsalolin mu, abin da mu muke so daga gurin koda wani ɗan siyasa ne. Ba ruwanmu da party. Dama mu we are non partisan, amma duk mutumin da ya cancanta, mutumin kirki, mutumin da ya cancanta, duk wanda ya fito ga matsalolinmu, are you ready? In ka yarda, to da kai za a yi, ko ba haka ba? So we are non partisan, amma mu kawai abin da muke so, service delivery. Titunan mu su gyaru, makarantun mu su gyaru, ma'aikatan mu su gyaru, a gyara mana business a Kano, ko ba haka ba? Saboda akwai masu ƙananan masana'antu, small scale abin nan. Wannan so many things that is constraining them. Mutane ba su iya sakewa su yi business ɗin da suke so. Manya-manyan masana'antu ɗin ma wanda suke nan da wa'yansu an rurrufe, ko ba haka ba? An rufe.
An gayyace mu ne akan mu zo mu tattauna al'amura da ya shafi jihar Kano, musamman wannan lokaci da muke shiga na batun siyasa da zaɓuɓɓuka da yake tafe. Shi ne makasudin da aka gayyace mu domin mu zo mu zauna mu yi shawarwari wayannan shugabanni ko 'yan takarkaru da suke ƙoƙarin su ga cewa an zaɓe su a jihar Kano a matsayin shugabanni ko kuma wasu wakilai ko wasu gwamnoni da duk wasu mukamai na siyasa, al'umma me suke tsammani daga wajensu, me ya kamata a yi musu. Nan duk wanda kuka gani ɓangarori ne daban-daban na al'umma, domin kowa ya zo ya tattauna, a tattauna da shi akan abin da ya shafi ci gaban inda ya fito kuma da irin matsalolinsu. Wa'annan bayin Allah, idan Allah ya ba su sa'a, me a gabansu? Kun riga kun sani cewa shugabannin nan sun saba tahowa da ajandodinsu, wanda ajandodinsu su kawai suka sa a gaba. To wannan ƙungiya ta PAL da ta tara mu a nan, mu ma da muke shugabancin al'ummarmu daban-daban, me ya kamata mu yi, wani irin bayanai ko kuma wani irin ƙalubale ne yake damun mu, kuma idan bayin Allah nan sun hau, wani irin tsare-tsare muka amince su mana, wani irin aikace-aikace za su yi mana, kuma mu zamanto cewa mun zamanto mu ne ambasadojin ɓangarorinmu wajen tabbatar da kawo sauyi da kuma abubuwan nan da suka yi alkawari a yayin kamfen ɗinsu za su yi, mu ga hanyar da za su tabbatar da shi da yardar Allah.
To ta ina wannan taron kake ganin zai kawo ci gaba idan suka samu suka ci wannan zaɓe?
To babban abin da zai kawo ci gaba, kin ga dai taro ne na kowa da kowa, ɓangarori daban-daban. Kuma wasu ba san wasu ba, wasu kuma suna jin sunan wasu ƙungiyoyin. Haɗuwar da za a yi a nan ne za mu fahimci cewa wani irin ƙalubale ne a gabanmu, kuma me ya kamata in mun haɗu mun tabbatar kowa ya sani, domin tabbaci cewa ga irin alƙawarkan da muke ke gabanmu, Kinga zai taimaka mana cewa ga baki ɗaya ƙungiyoyin nan za su yi tsayin daka wajen tabbatar da wannan abubuwan da 'yan jama'a suke alkawari ya tabbata.
Suna na kuma Salisu Ahmed Gwale, ciyaman na ƙungiyar 'yan fansho na jihar Kano.
Za ka ci dangane da wannan taron?
Well, ni abin da zan iya cewa akan wannan abu, ni a guri na kamar abu ne wanda yake kusan ce na farko wanda ban taɓa tsintar kaina irin wannan program ba. Amma yanzu wannan abun an daɗe ana yin sa waɗansu wurare kamar a kudu haka ake yi, amma coming to a function munan Kano sai na ga cewar ba a yin waɗannan abubuwan. Amma a wannan lokacin Allah ya taimake mu da waɗansu mutane sun asasa an gabatar da wannan ainihin makala ke.
Ta ina wannan taron zai kawo ci gaba?
Eh, zai kawo ci gaba.